Yadda kuma wata siyar da mata suke yi din, ba za ka taɓa sanin siyan mata ba sai lokacin da suka ga sun kama gidan, sun haifi 'ya'ya, ba yadda za a yi ka rabu da su. In ka sake ta, ina za ka shiga da 'ya'yan nan? Shikenan, a nan za ta so mai ma siyan. Amma lokacin da bata haifi yaro ɗaya, biyu, uku ba, tana nan mumina kan jala, duk abin da ka faɗa to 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 to, ashe a gaba ne siyar za ta taso. Ya kamata a san da irin waɗannan abubuwan duk a canza, a canza. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Fal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha. Mace ita ma mai kiwo ce kuma abin tambaya ce a gidan mijinta. Shi yasa zaka ga cewa duk wani namijin da zaka ga cewa wunjanjan hankalinsa bai kwanta ba, to laifin matansa. Haka ne wannan, kowa ya sani. In ka ga namiji kazami, mata ce kazama. In ka ga namiji wanda yake hankalinsa a tashe, to daga matar. Kun ga wannan abin damuwa ne. Kuma wasu matan, daga illolin matan da za su sa su suke taimakawa mazajensu su lalace. To ta yaya za ki zo a gida ki zauna babu kwalliya kuma baki iya abinci ba? Dole zai bi hotel ya ci abinci mai daɗi. Ko a mistake wani ya kai shi wani restaurant, in ya ci abinci ya ji, wallahi gobe kullum duk canjin da ya samu can zai je, saboda a gidan ba zai samu wannan abincin ba, ya sani. Saboda ya san ba zai samu wannan ba a cikin gidansa. Kuma ke an je ki je ki koyi abinci, kin ce a ni ne wai mace ƴar uwata za ta koya min abinci? To ke waye da ba za a koya miki ba? Maza ma mazaje ƴan uwansu suka koya musu, balle ke mace. To wannan girman kai ɗin nan sai an ajiye a gefe. Rashin wata fa a gidan mijinta, wallahi abin da ya sa aka ki a sake ta saboda iya girkinta ne. Wata albarkacin da take ci a gidan mijinta, wallahi an sani, mijin ya sani in ya sake ta zai kwana da yunwa. To dole za a lallaba ta, dole ne a lallaba ta, hakan za a tafi. Ke a ƙarshe abin da zan ce muku, ku sani musulunci ba abu ne wanda wai mutum zai doke shi kamar a matsayin wasa-wasa haka ake ta tafiya ba. Ba abin al'ada ba ce. Al'adunku da kun ga dama ku yi, kun ga dama ku saba, ba hakan ba ne. In mutum ya san cewa shi musulmi ne, to tukuru ya tashi ya ga ya aikata duk abin da aka nema tattare da shi. Kuma al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adat. Mace makaranta. Idan mata suka yi kyau, al'umma za su yi kyau. In mata suka lalace, wannan al'umma sun tayi daga aiki. Kuma duk duniya sun san da hakan. Sabida wannan ne mai tallan makalin in ya tashi hoton ya mace yake mannawa. Mai tallan taya ma zai sa hoton ya mace. Mai tallan haƙori, maganin waye ne, duk zaka ga magungunan duniya da wane ne, duk hoton mata ake sawa. Amma lokacin da mata in suka lalace, to al'umma suka, domin su matan nan fa su suka haifi duniyan gaba ɗaya. Duk matan duniyan nan matan ne suka haife su, kuma duk mazan duniyan nan matan ne suka haife su, kuma duk wani ɗan adam kafin ya balaga tarbiyyarsa a hannun ya mace ne. Tubalin farko, foundation da za a gina na ɗan adam a hannun ya mace. To ya za a raina mata? Su mata ya kamata a ce tunda ashe su ne asali, su ne ginshiki, ya kamata su san muhimmancinsu. Ana samun wasu 'ya'ya mahaukata ba don komai ba ne, daga tarbiyyan iyayen matan ne. Su suke haukatar da 'ya'yansu. To a koma karatun Alkur'ani, a koma zuwa ga karatun hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a karanci littattafan fikihu, a karanci littattafan da suke magana akan mu'amala, ku koyi addini, ku zauna da al'umma, domin in kuka lalace shikenan al'umma sun lalace.
Amma kash, yanzu kam ai an gama lalacewan gaba ɗaya. Hanyar da aka ɗauko kenan, duk mata yanzu har aka gama kakkab da matan, yanzu an koma kan maza. Wannan fina-finai da ake gani, duk gidajen mata yanzu akwai dish, kuma ba abin da matan suke kalla sai fina-finan nan. A zo a ce Kwana 90, gobe a koma Labari Na, haka ne, an jima kuma a jira wa Gidan Badamasi, Daɗin Kowa, wane ne.
Jiya ma an fara sabon malam.
To, malam ya ce akwai wani sabon da an fara jiya ma. Ni da nake magana ma ina jin wata ta ce akwai a gidan malam. Babu a gidan malam kenan. Yanzu kakaf mata abin da suke ga sun sa yadda kamar jadwal din karatu, haka jadwal din wannan fina-finan yanzu mata suke bi. Yanzu da aka gama wannan, abin da yake bani mamaki, Allah ya jarabci mazajenmu gaba ɗaya da matasanmu sun zama 'yan lido, ko ina majalisa a waya lido ake bugawa. Amma fa wannan lidon tsakanin Asabar da Lahadi da Litinin babu shi. Daga lokacin wayannan fina-finan yayi, an fasa lidon, kowa gida zai koma. Wani yana ce min shi fa in bai samu ya gaba, wallahi ko ofis ɗinsa zai je sai ya biya post office an tura masa kafin ya je ofis. Kun ga ana yakan mu daga cikin babban abin da ake yakan mu a cikin, sai a nuna muku kyawawan motoci, kyawawan gidaje, rayuwa mai kyau, wane ne wane ne. Ke da kina zaune gidanki kamar a cikin kwata kike, ana nuna miki irin wayannan abubuwan, ana sa miki buri duniya a kullum. Kuma burin shine yake hallaka dan adam. Babban abu, zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Mutum ya kada ya zanto yana da buri da yawa, amma kullum wayannan yan fina-finai wallahi son duniya suke ta sa mana, son daɗi, su suke koya mana kin talaucin ma yanzu. Kafin su zo mu ba mu ma san cewa muna cikin talauci ba, duk da muna cikin talaucin ma ba mu ma san cewa muna cikin talauci ba. Amma wayannan sun zo sun bata mu, suna koya mana irin wayannan abubuwan. Yanzu ku kalli Indian Hausan nan da ake yi, kun ga wayannan babbar musiba yanzu. Hatta yaranmu na gama Hausan ma yanzu ma an fara canzawa. Yaro wai zai ce wai zan sheke ka. Me ya shekewa? Kun san a Hausance ai shi ka shine toka da za a je a zuba iska ya tafi da shi. Sabida su Indian in mutuminsu ya mutu za su je su kona wannan gawan, a ji a sheke wannan tokan. To shi ne fa ake cewa wa za su sheke mutum kenan, za su kashe a kona a ji a sheke wannan tokan. To yanzu ga shi Hausawan mu ma yanzu suna cewa wai za su sheke mutum, ko su ma sun zama mushrikan ne na Indian. Kun ga ana cin mu da yaki, ana cin mu da yaki kullum a al'adanmu, a addininmu, a komai namu. To ya kamata mu shiga cikin taitayinmu. Wannan shine a taƙaice iya nasihan da zan muku, saboda akwai wasu makarantun da suke walima kuma sun gayyacen yanzu. Idan na tashi kafin zuwa 12 a gurguje ina ga zan je can nan in ba su tashi ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.